Daga Madagascar cikin gaugawa, bayani ya hito na cewa amma shugaban ƙasan Madagascar sabo sun hiddo ƙararin da cewa sun amshe ma wancan shugaban ƙasan da ya gudu ya bar Madagascar, sun amshe mishi nationalitan Madagascar, yanzu shi ba ɗan Madagascar ba ne. To shi dama wancan shugaban ƙasan tun 2014, shekara ta 2014, yana da nationality ta Faransa, kuma lokacin da yana ma zaman mulkin Madagascar. Wani abun mamaki, kana mulkin ƙasa a Afirka amma ka nemi a baka nationality ta Faransa, abu ne wanda gaskiya dai kam ya kamata in Afirka mu canza. Yanzu dai shi tun da Faransa daman ta ɗauke shi ta gudu da shi, sai dai ya ci gaba da zaman shi a Faransa ko kuma ina ma ne suka aika shi. Madagascar dai sun ce ba su buƙatan shi. Nigeria, jiya sai muka gani bayani ya hito daga ofishin shugaban ƙasar Nigeria da kanshi Bola Tinubu Ahmadu na cewa Musa Christopher, hafsashin rundunar sojawan Nigeria, an canza shi tare da General Olufemi Oluyede. Ba tare da zancen wani ƙabilanci ba ko kuma wani harkan siyasa, har ma akwai mutane guda huɗu wanda aka canza su a wannan tafiya ta harkar sojawan Nigeria. Sun canza hafsashe ko kuma babban jagoran na sojawan ruwa, na sojawan bisa, kuma da ma na sojawan ƙasa gaba ɗaya. Canji ne guda huɗu na manya-manyan jagororin sojawa a Nigeria wanda shugaban ƙasar Nigeria yi. Tambaya mutane suke, wai akwai alaƙan wannan canje-canjen da abun da muka gani satin da ya huce na cewa an so a yi juyin mulki a Nigeria, har aka kama kusan soji guda 16 wanda aka ce ana binciken su, amma daga baya hukumar Najeriya ta yi to ta ƙaryata abun, ta ce babu wani zancen juyin mulki, amma dai wa'annan sojawan 16 da aka kama cikin aiki ne routine ne da an saba. Tambaye-tambaye da yawa sun hito, abu ne wanda kai tsaye su kansu 'yan Nijeriya ya dan ba su mamaki a ce Bola Tinubu Ahmad shugaban ƙasa ya hito ya wannan canjin kai tsaye. Ga cikin masu gode ma shi kan shi Musa Christopher da sauran sojawan da aka canza su, wanda suke gode musu na cewa sun yi ƙoƙari, da kuma masu ganin da cewa a ai Musa Christopher ya kasa ma, bai samu bai ciyo kan 'yan ta'adda da sauransu, da kuma wanda suke cewa gaskiya dai kam Musa Christopher ya ma Nigeria ƙoƙari, kuma suke ganin da cewa wasu bayanai ne da ya hito ya fara yi kwana biyun nan, tunda ya hito ya yi wata magana ya ce shi bai yarda ba gwamnoni ko kuma sarakai su riƙa sulhu da 'yan ta'adda, ya ce abu ne na yaudaran ƙasa. Ya yi maganganu wanda ciki suka gani wai ta yi shine sababin da aka sa siyasa, wanda daga ƙarshe har ya zo aka cire shi kuma aka cire sauran ma'aikata. Ko ma menene sababin wannan abun, fatan mu insha Allahu wa'innan hafsashin da wa'innan manyan jagororin na sojawan Nijeriya da fatan za su kama da a kawo zaman lafiya a cikin Najeriya. Daga Nijar idan mun dawo gida, abun alfahari daga wani ƙauye da ake kiran shi Boboye a region kin Dosso. Wani ɗan kasuwa shahararre wanda ake kiran shi Alhaji Hadi Musa, sananne ne da sunan Hadi Sofa, ya ba da kyautan kayayyakin karatu na lakol, tunda yanzu an yi sabuwar rantire, kayye na rubutawa kenan, ya kawo 100,000 san mil 100,000 kayye ya kawo ma makarantun wa'innan wurin. Ba nan ta tsaya ba, har yayi alƙawalin zai gina class aji na lakol guda 12. Ku diba mutum ɗaya da ya zo ya tashi ya wannan ƙoƙarin. Idan mun koma baya muna tuna daga Agadez, kamfanin SOS da suka je suka yi ma Garde Nationale da mutanen region a Agadez suka yi musu likita, wanda farashin abun ya huce kusan miliyan 48 bisa ma 50 wasu suke magana. Ƙoƙari na 'yan ƙasa shine da muke cewa kullum wai ba komai ba ne sai hukuma za ta yi. Class ne 12 ya ce zai gina a region kinsu a ƙauyensu. Idan mu 'yan Nijar duka muka ɗauki wannan misalin mutanen mu wanda alhamdulillah Allah ya ba su hannu da shuni, Allah ya ba su arziki, me zai hana mu ma mu riƙa yi a duka ko ina? Ba a ce ka je ka yi a Niamey ba, ka yi a anguwanku ko kuma ka yi a ƙauyenku inda nan ne kuka tashi, ku yi musu lakwal, ku yi musu rijiyar ruwa, ku samu a gyara hanyoyi, ku samu a yi wani abu wanda za a iya bunƙasawa don a kama aiki ne wanda in dai mun koya mun yi shi, Nijar kin wallahi dole ne zan mu gani mun gyaru mun ci gaba idan mun kama ma kanmu, kuma mu hukuma ita ma ta kama ta yi nata aiki. Jinjina kenan ta musamman ga Alhaji Hadi Safi, kuma da fatan sauran 'yan kasuwanmu da sauran masu hannu da shuni za su yi koyi da abun alherin da suke yi insha Allah. Daga zancen tsaron ƙasa daga region kin Difa, daga wuri da ake kiran shi akwai cikin ƙoƙari da suke yi don a yi aiki ga mutane na ƙauye.
Metema 2,
Akwai ofishi da ake kiran shi Haute Autorité de la Consolidation de la Paix a cikin Niger, HACP.
Suna kullum aiki na cewa suna zuwa ƙauyuka ƙauyuka, wurare da wurare, don a riƙa zama a riƙa sasantawa tsakanin ƙabilu, tsakanin mutane, a yi yaƙi da ta'addanci na hanyar shawara da sasantawa. To sun tayi wannan region king kuma tare da Sonidep, tare da kuma ONG Care, sun buɗe sabuwar lakwal a wannan garin da ake kiran shi N'Gourti.
Metema 2.
N'Gourti ake magana nesa. A da in mun ji ana zancen wajejen Difa, su N'Gourti da sauransu, kullum sai dai mu ji labarin an kai hari, an yi abu, labari mara daɗi, da wuya kuma hukuma ta riƙa kula da abun. Yanzu gashi nan muna gani na cewa masha Allah, hukuma tare da ma'aikata, tare da sauran ofisoshi, tare kuma da wanda muke cooperation da su, suna ƙoƙari su riƙa zuwa har ƙauyuka, ko a kawo musu ruwan sha, ko a yi musu makarantu, ko a yi musu lakwal, ko kuma a yi musu hanya. Suna yi bakin ƙoƙarinsu, kuma da ke mu Nijar ƙasa ce da dubunnan ƙauyuka, ba zan mu ce an yi a duka ba. A nan dai muke fatan insha Allah kenan abu ya kai ma duka yawancin 'yan ƙauyuka don su ma a kula da su, su ana yi. Abin da aka yi musu, aka yi musu lakwal sabuwa, école primaire, sannan kuma aka yi musu wurin samun ruwan sha mai kyau, kuma aka yi musu ɗan ƙaramar likita inda za a riƙa ba da magani. A ce an sama ma 'yan ƙauye ruwan sha, an yi musu lakwal, an yi musu kuma likita, har ma directeur kin lakwal kin école primaire kin sabuwa da aka buɗe, amma ma'aikatan da ta yi ginin wannan lakwal kin sai suka yi mishi gini kyauta na gida inda shi ma zai zamna da a sauƙaƙa mishi aikin shi. 'Yan Nijar, in mun yi aiki, in muna so mu kama mu ci gaba, wala babu mai tsaida mu. Gashi nan abun alheri muke gani duka. Zancen kuma abun alheri, Fonds de Solidarité da dala 20 kin Baba Cani. Mutane da suka hito suna sukan abun, sai 'yan Nijar suka hito suka nuna musu na cewa a'a, ai mu kuma biya za mu yi, ba ma dala 20 ba, za mu ba da duka abun da za mu iya. Tun da aka yi magana nan muke gani da aka fara daga wajejen Agadas, a Doso, a Gaya da Moko, Zinder, can wajejen wajen Gudumari da wurare daban-daban sosai an kama ana zuba kuɗaɗe, kowa yana ba da bakin ƙoƙarin shi a ƙauyuka da ko'ina da ko'ina. Kuma muke kiran 'yan Nijar na cewa mu ci gaba da zuba abun da za mu iya, tunda wai ba dala 20 ba ce ake magana, a'a, tallafi ne da kowa zai ba da don mu gina ƙasar mu tare, don mu nuna ma kanmu da cewa son ƙasa da muke yi ma Nijar ba a baki ba ne kai kawai yake, a zuciyarmu ne, kuma a aikace zan mu nuna mu yi. Kenan ƙaramin abun da zaka yi shine na tallafawa, ka zuba kuɗi a Fonds de Solidarité. Kuma Fonds de Solidarité aikin shi muna maimaitawa da cewa shine yake tallafawa don a riƙa kama ma sojawa cikin tsaron ƙasa da suke, ake zuba kuɗi don a riƙa yin noma na grand irrigation, sannan kuma ake tallafa ma matasa ma musamman wanda suke fara ƙananan kasuwancinsu. Alheri ne wanda in mun zuba kanmu ne muke ma, ba wasu ba. Har cikin kuma masu zubawan, tunda abu ne za a ce to ya ne ma'aikata ba su yi. Daga Trésor, ofishi na kuɗinmu na Niger, inda nan ne ake tattara duka kuɗinmu na Niger, daga nan ma'aikatan sun hito sun yi kyautan miliyan 16. Ba ƙaramin kuɗi ba ne ake magana, miliyan 16 suka zo suka ba da, suka ce su ma tallafin su ne, da kuma Association Islamic su ma suka kawo miliyan 1 suka aje. Fonds de Solidarité kwana 2 nan ba su zama, kullum gani suke ana zuwa ana zuba musu wani abu. Alheri ne namu na ƙasa don mu kama ma kanmu.